Shehu Ahmad Tijani ya je Jabal Zaituni, ya samu a tajawid. Daga Jabal Zaitun Shehu Ahmad Tijani ya je ainihin Tunis. A Tunis ya zauna Tunis yana karantarwa, yana ba da fatawa. Ana nan da ya zauna Tunis, ana nan sai tashi sai je Susata, ya je wani gari Susata. Wani lokacin yana Tunisa, wani lokacin yana Susata, wani lokacin Shehu Ahmad Tijani yana Tunisa, wani lokacin kuma yana a garin Susata. Haka Shehu Ahmad Tijani ya zauna yana karantarwa a Tunisa, yana ba da fatawa. Abta wadar rasa wa zalika ala sigara sunnihi na anwa nazala. Yana karantarwa tun yana da kankanin shekaru, bai wuce shekara 20 da wani abu ba, amma yana karantarwa, yana ba da fatawa, mutane suna mamaki, malamai suna zuwa wurinsa, suna jin ilimi garibi, suna jin ilimi baƙo, suna jin ilimin da ba a taɓa jin wani malami ba. Ana nan sarkin Tunisa sai ya ji labarinsa. Sarkin Tunisa sai ya aiko ma Shehu Ahmad Tijani da takarda cewa yana son zai ɗauki Shehu Ahmad Tijani, Shehu Ahmad Tijani ya zama shi ne supervisor na makarantu. Duk ƙarshen wata zai riƙa biyan Shehu Ahmad Tijani albashi duk ƙarshen wata, amma Shehu Ahmad Tijani ya riƙa zagaya makarantun Tunisa yana duba karatunsu da malamansu, ya zama farfesa, ya zama supervisor na ainihin makarantun Tunisa. Shehu Ahmad Tijani ya zai ta rana da aka bashi takarda kan takarda, ga abin da ke cikin takarda, sai ya sa takarda aljihu, bai nuna ma kowa, bai ci ma kowa komai ba. Domin kuwa abin da sarkin Tunisa yake nufi daban, abin da Shehu Ahmad Tijani yake nufi daban. Shehu Ahmad Tijani yana nufin ya haɗu da manzon Allah. Da dare Shehu Ahmad Tijani sai tattara inasa inasa cikin dare ya kama hanya ya fito masa. Ya taho yamma yana tafiya, ya taho yamma yana zuwa, yana tahowa, gashi ana ruwa, ga duhu, ga ruwa, ruwa na dukansa, ana ruwa, ruwa na dukansa. Haka Shehu Ahmad Tijani ya taho, ya taho, gashi nan shi ne ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, har ya fara wata haima ta wani mutum da Fulatani. Ya fara haimarsa, da ya fara haimarsa, wannan mai haima sai ya ji motsin mutum, sai ya fito, sai ya ga ai mutum ne. Sai ya ja Shehu Ahmad Tijani a cikin haimarsa, ya haɗa masa gumagumai na wuta, ya ji ɗumi, ya ji ɗumi, ya ji ɗumi, ya sha iska. Ana nan da asuba ta yi, ya duba masa ataya, ya ba sa abinci, ya masa liyafa, ya ba shi nama ya ci, kuma ya ba shi ataya ya sha. Sai Shehu Ahmad Tijani ya ce, ya sunan ka? Ce suna na wani. Ya sunan wannan unguwa ta? Ke ce sunan ta kaza. Shehu Ahmad Tijani ya rubuta sunan mutumin da sunan unguwar a cikin takardar zuciyarsa. Shehu Ahmad Tijani ya mai addu'a, ya mai addu'a, Allah saka maka da alheri. Shehu Ahmad Tijani ya kama hanya ya gaba. Shehu Ahmad Tijani da ya je sai ya je Tilmisan, ya je Tilmisan ya zauna da shi da malaman Tilmisana yana karantarwa. Malaman Tilmisana suna mamaki. A Tilmisana bayan Shehu Ahmad Tijani ya shekara, sai Shehu Ahmad ya shekara kamar 8 a Tilmisana. Shehu Ahmad Tijani sai ya tashi sai ya je Misra. Da ya je Misra sai ya sauka gun Shehu wannan wali na Misra, Mahmud al-Kurdi. Sai ya je gun Shehu Mahmud al-Kurdi. Mahmud al-Kurdi da ya bi Shehu Ahmad Tijani ya girmama shi, ya girmama shi, ya girmama shi, ya ce kai, anta mahbuban inda Allah, anta mahbuban inda Allah, anta mahbuban inda Allah. Ai kai zababban Allah ne, kai zababban Allah ne, kai Allah ya zaɓe ka, ya so kai soyayyen Allah ne. Ya girmama shi, ya ce me kake nema a duniya? Ce uridu maqamal qurbaniya, ina neman matsayi ne na qurbaniya. Shehu Mahmudu Kurdi ya ce wa anta fawqa wa laka maqamun fawqa maqam Shazali, kana da matsayin da ya ma wuce matsayin Imamu Shazali, matsayinka ya ma wuce matsayin Imamu Shazali. Abin da ya sa Shehu Ahmad Tijani a Mahmudu Kurdi ya gaya ma Shehu Ahmad Tijani wannan magana a lokacin da Imamu Shazali ya yi fati, a lokacin manya-manyan waliyai suna ganin ba za a yi wani waliyi a duniya irin Mahmudu Kurdi ba, irin Imamu Shazali ba.
Shi yasa ya gaya masa wannan magana, ya ce walaka maqamun fawqa maqam Shazali.
Bayin wani abu sai da lokacin da Shehu Tijjani ya zo, malaman da suke tare da shi ba su ji daɗin zuwan shi ba. Sai suka ce ai ba wannan mutum ya zo zai ɓata maka a ƙasa, zai ɓata maka abu kaza abu kaza. To amma abin da aka yi a nan, sai shi wato sarki yake musu, ta kunga ni ina da ilimi gwargwadon na, amma zan koma gare ku. Mutumin nan kun ce ba malami ba ne, ba sai mu kira shi a cikin majalisa mu tambaye shi, in malami ne za mu gane malantansa, in ba malami ba kuma sai mu rabu da shi, kar ya bata mana lokaci. Aka ce to a zo. A lokacin Ibn Kiran, Sheikh Ibn Kiran shine mufti na ƙasar. Aka zo da Shehu Tijjani gaban mutane, aka ce to menene abin da kuke so ku tambaye shi? Sai sarki yake muku. Suka ce a cikin karatun shi wata rana ya faɗi wani abu kaza, shi yasa muna so ya maimaita wannan abu. Ya ce to, aka tambaye shi wurin sai ya maimaita. Suka ce to wannan abu da ka faɗa ba mu san inda ka samo ba, baya cikin littattafai. Ya ce musu ko da shike ilimi ba dole ne zama cikin littattafai ba, tunda mai ilimin ba littafi ba ne, mai ilimin shine Allah. Amma duk da haka wannan magana da na yi ta akan wannan aya tana nan a cikin tafsir Ibn Atiyya. Suka ce aina? Ya ce musu suratul Nasi, tafsirin sa na kula uzu rabbin nasi, a nan za ku samu bayani. Aka buɗe littafi aka samu. Suka ce a ka yafe mana, gafarta mana, mun abu mun kuskure. Sai aka ɗebe wasu ayoyi, suka ce Shehu Tijjani ya fassara su. Shi sarki ya ce fassara su. Sai ya fassara su tafsiri dalla dalla wanda ya tara duk abin da malamai suke faɗa akan waɗannan ayoyi, yanda wanda ba shi da ilimi da malami sun gane shi. Suka tambaye shi ya ƙare? Ce a akwai na biyu. Sai ya shiga fassara, sai an ga sai malamai kaɗai a cikin majalisa sun gane abin da ya faɗa. Waɗanda ba malamai ba sun yi shi dai kamar yana wani magana ne dai wanda ba za a gane shi ba, ba su gane abin da yake nufi, amma malamai sun gane. Suka ce a ƙare? Ya ce musu akwai na fuska na biyu, na uku a wajen tafsiri. Suka ce to ya fassara. Sai ya shiga ciki har ya gama, malaman ma ba su san abin da yake faɗa ba. Sarki ya ce musu kun yarda malami ne? Suka ce mun yarda malami ne. Ya ce to saboda haka ni kuma na yarda zan gina masa a zawiya, kuma na ba shi wuri kaza ɗinan gida. Da Shehu Tijjani ya buɗe bakin shi ya ce masa to Allah ya saka maka da alheri, gidan da ka bani ni na karɓa, Darul Muraya na yarda, amma zawiya ba ruwanka da ita, amruha qa'imun billahi, Allah shine mai gina ta ba kai ba. Saboda haka kuɗinka wanda zaka bani na sha'anin zawiya din, in har ka fitar shi ga Allah kai sadaka da shi, ba ruwa da shi, ni ba zan karɓa. To a nan Shehu Tijjani ya ginu.